ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu rayuwa da lafiya da kuma samun dawowa a wannan majalisi domin ci gaba da karatun littafin sa mabuwayi da kuma bayyana abin da ya sauwaka na ma'ana. A tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karantawa da kuma bayani. Kuma ya kare harshen mu daga faɗawa a cikin kurakurai. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kwana a kan aya ta 26 a cikin Suratul Nazi'at. Ina yau za mu tashi a kan aya da take bai da ita, ita ce aya ta 27. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tambayar bayansa waɗanda yake suna ganin a mutu a tashi a tayarwa ita ce matsala, sun nisantar da ita.
Suna ganin ba za ta yi ba. Sai Allah yake tambaye su, shin da halittar samai da ƙasa da kuma su, wane ne suka ganin ya fi girma? Idan halittar sama da dukkan abin da ta ƙumsa ba ta zama mai wahala ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ta a halittar ɗan adam da aka halicce shi da babu shi aka halicce shi, a ce kuma mayar da shi daga halittarsa da aka yi ta farko abin da zai gagare wanda ya wannan aiki ne. Waɗanda yake masu hankali za su tsaya su nazarta su gani. Shi halittar ɗan adam ita ce mafi sauƙi daga halittar sammai da ƙasa. Saboda haka yanzu Alaramma sai ka ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. Shin yanzu ku ne kuka fi wahala ga halittawa ko kuma samai da Allah ya riga ya gina su, ko sama wannan da ga kun ka ɗaga kanku kuna gani ga hili yadda Allah ya gina ta, ga ta ya tsaye da ita, babu wani gimshiƙi da ya tallafe ta da shi, sannan babu inda wani gehe ya yi wani gehe, nan ya yi kwari-kwari, nan kuma ya yi tudu-tudu, lebur take, sannan babu inda ta tsaga tun da aka yi ta. To duk wannan bai zama abin da zai sauwaƙa ma ɗan adam ba cewa sake halitta shi shine abu mai sauƙi. Saboda haka duk wanda ya mutu, yadda Allah ya yi shi can babu shi, Allah ya yi shi, to yanzu da ya yi shi kuma ya sake mutuwa, to Allah zai sake halittarsa ya ajiye shi a gabansa, a yi masa sabin abin da ya yi a rayuwarsa ta duniya. Duk wanda ke da ikon halittar samai, to halitta ɗan adam ba komai ba ne a wurinsa. Ka kalla a sama, babu inda ka taɓa ganinta ta noƙe nan, ta yi kaza na ta yi a lahiya da barci. A saboda haka ɗan adam wato ya kalla ya gani, ya san cewa halittarsa abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Me zai ba shi mamaki cewa in an za a mai da shi kuma sai abun ya zamo abin wahala? A rafa'aha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga ginin na sama, ga ta nan daga ƙasa kafin ka kai saman nan sai ka ɗabi zamani mai yawa kafin ka kai, amma babu wani ginshiƙi da aka ɗauke da ita. Allah kawai da iko ne ya tsayar da ita. A ja'alha kalbina, ya sanya ta kaman gini a saman ƙasa. A fasawaha, Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita ta, faja'alaha mustawiya, ya sanya ta daidaice, babu gehen da ya yi wani gehe, babu inda ta tsaga, kuma kai ta kallon ta har ka gaji. Duk sanda ka kalla sai ka ga yadda ka kalle ta ɗazun, yanzu ma da ka sake kallawa haka nan take, haka za ka ganta. Duk wannan al'amari abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Sannan ya ci gaba yana cewa wa aka ƙashe lailaha, kuma Allah ya sanya darenta mai duhu, ya sanya shi ya zama, wato ya zama mai duhu. Wa akhraja duhaha, kuma Allah ya fitar da hantsinta, ay abraza naharaha almudi' wa idha bil idafati bi idafati shams, bi ida'ati shams, saboda haskakawa rana. Rana za ta fito sannu a hankali tana bajewa, ta haskaka kowane sashe na yini, ka gani iyakar ganinka, babu inda wata matsala take, ka gani iyakar ganinka saboda haske da Allah ya sanya. Yanzu ga mu cikin duhu, cikin dare, ‘yan awoyi kaɗan daren zai gushe, rana ta fito, haske ya zo ya mai kowa ya ga inda zai tahi ba tare da wani fargaba ba. Don neman abinci, wannan aiki na Allah, Allah shi kaɗai ke iya wannan aiki. Ashe Allah da ke iya wannan, bai kamata ba ɗan adam ya tsaya yana inkari, yana musun sake mayar da halittarsa. Waɗannan abubuwa manya-manyan abubuwa ne, ayoyi ne na Allah da ya ajiye ga sunan kullum muna gani. Babu wani wanda aka ce a ya laɓe nan, ƙasa ce ga ta nan muna taki, sama ce ga ta nan muna gani, rana kullum fitowa take yi, haka wata, haka taurari, kullum ganin su aka yi, babu wanda ya kasa. Wannan duka Allah ya hore muna su don mu ji daɗi, mu gudanar da rayuwarmu da daɗi, don mu ji daɗin yadda za mu bauta ma shi Allah. Ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, sannan bayan halittar sama Allah ya shimfiɗa ƙasa ba'da khalqis sama, ya shimfiɗa ta dahaha, ai basataha, Allah ya shimfiɗa ƙasa ga ta nan, kowa ya taka. A kanta kuke tafiya, a kanta kuke aza gine-ginen ku, ita kuke sara ku ɗiba ku gina abin da kuke so, da kalolin ginin duk daga ƙasa ne, kuma akan ƙasa, da ƙasa aka ɗiba aka gina, kuma akan ƙasa. Ga ta shimfiɗe, kuma Allah ya sanya ta mai tafshi, yadda za ku ya yi mata yadda za ku ji daɗin takinta, ba a sa mata ƙarfi ba ko aka mai da ita wani abin da in kun taka babu daɗi. Sai Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tahiya akan sasanninta, ko ina kake so sai ka tafi, da ku da ababen hawan ku duka akan ƙasa ne. Wannan ni'ima da Allah ya mana, wane ne kuma koma bayan su ke iya yin wannan aiki? Babu. Saboda haka Allah shi ya cancanci a kaɗaita shi a cikin ibada. In ya ce a yi kaza a yi, ko ba a jin daɗi a yi, shi ne zaman lafiya, shi ke kawo kwanciyar hankali. A rashin yin haka matsala ne a cikin rayuwar waɗanda suke a ban ƙasa. Allah ya ce a yi kaza a ƙi, Allah ya ce a bar kaza a ƙi bari. To tashin hankali kuma bai da adadi.
Tashin hankalin gobe ya yi na yau, na gobe ya yi na jibi, ya yi na gobe. Haka ake tafiya ilal abad, har sai mutane sun gyara tsakaninsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya ku jama'a, a ji tsoron Allah, ku dubi girman waɗannan ni'imomi da Allah ya muku, ku riƙe Allah shi kaɗai, ku bauta mai iyakar gwargwadon ikon ku. Abin da ya buwaye ku ya sani, bai cewa kuma dole sai kun yi shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora ma rai wani aiki da ya fi ƙarfinta, sai dai wanda take yi. Duk abin da Allah ya ce ɗan adam ya yi, Allah ya san ɗan adam zai iya yi. Sai me? Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Bayan Allah ya shinhiɗa ƙasa kuma ya fitar da ma'a, ruwan ƙasar yana gudana a kan ƙasar na ƙoramu, gulabe da kuma maremari da suke ɓuɓɓugar da ruwa a wurarenta daban-daban. Duk Allah shi ya fitar mata da wannan. Wa mar'aha, kuma Allah ya tsirar da makiyayarta. Wa akhraja minha mar'aha, ai annabatul ladhi yur'a, shine hakukuwan da suke fitowa daga gare ta wanda dabbobinku suke ci. Ka ɗebo haki da kalolinsa ka kawo wa dabba ta ci, zuwa wani lokaci sai a ga kawai jikin ya koma nata. In duk sanda ka kalle ta za ka ji sha'awa. To abin nan da taka ci, Allah ya fitar da shi. Sannan bayan ta ci ta ƙoshi, kuma Allah ya halatta ma ka yanka ta kai ka canye. Da kai an ka bari da cin hakin ya ka gani, in an ce ka ci ƙarangiya, ka ci budurwa, ka ci saɓe, ya za ka ji? To sai aka yi dabbobinku ya zama wannan shine abincinsu. Sannan a bisani idan buƙata ta kama ku kuma ku ci. Wannan ni'ima ce ta Allah. Gaban za Allah ya muna ita? Allah ya yi muna ita domin ta zamo izna gare mu da za mu tsaya da ƙafa guda, mu tsaya mu bauta ma Allah. Wal jibala arsaha, haka nan ga duwar wasu nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su kal autad lil ard, kamar dai turaku ga ƙasa, abin da ke tsayar da ita, li alla tamida bi ahliha, don ɗai kada ta zamo tana rauraya, tana tangaɗi da waɗanda yake a kanta. Aka tsaye da ita tsaf, babu inda take kaɗawa. Wannan aikin Allah ne. To Allah da ya yi wannan aiki ba gaban za yi su ba. Allah ya yi su ne saboda ni'ima ta daga gare shi, ya hore su. Duwatsun nan su ne ake zuwa a sara, a sarrafa su zuwa wani abu wanda yake mai amfani, a zo a niƙa su, a yi wani abu da su, wanda kuma da ƙarshe dai mu ne ke da riba. Wasu ba su da sana'a da suke cin abinci su ciyar da iyalansu sai wannan harkar dutse. A je a yi ta sara ne da wani ƙarfe, a yi mai ƙire-ƙire, sannan a sayar, a dawo gida a yi ce ba kai ke da shi ba. Wannan da ya maka shi sai ce to ka bauta mai shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa a cikin bauta. Duk wannan ne bai isa ba ɗan adam, sai ka tsaya kana inkari, kana musu, kana ganin a'a kai babu wanda ya isa. To ba daidai ba ne a bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai.
Kuma a yi haƙuri da duk abin da za a ci karo da shi a wurin wannan. A wurin bautar Allah, duk wata jaraba da ka samu, ka yi haƙuri. Jarabawa ba dawwama za ta yi ba, za ta gushe. Gaba ɗaya kwata-kwata abin da za ta ƙare shine ka rasa rayuwarka a wurin bautar Allah. Ba da wanda bai bauta ma Allah ya zai rasa rayuwa, kuma ya rasa shi a banza, ya ɓata rayuwa ta wurin bautar abin da yake so da biyar abin da yake so, ya bar abin da Allah mahaliccinsa wanda ke ciyar da shi da tarin ni'imominsa. In ya mutu a haka, to zai koma ga Allah, kuma Allah zai masa hisabi. Wannan tashin da yake ganin ba a yi, to za a yi shi, kuma za a yi mai hisabi. Sai ne
متاعا لكم ولأنعامكم.
A wani A duka waɗannan abubuwa da Allah ya shirya, mata'an lakum, saboda jin daɗi, don jin daɗin, don ya zamo hanya ta jin daɗi.
متاعا لكم.
Daɗin nan da za ku ji ba ku ai ta ashar ba, ku ji daɗi yadda za ku bauta ma Allah, ku gode masa. Saboda haka Allah ya dukkan waɗannan abubuwa da aka lissafa da kuma waɗansu waɗanda su ambatonsu ya gabata, dukkan wannan don jin daɗin ku aka yi, da ku da dabbobin ku. Mata'an lakum wa li an'amikum, don jin daɗin ku da kuma dabbobin ku. Dabbobin ma da an kai muku su ma don jin daɗin ku ne, su kuke hawa, ku aza musu kaya daga wannan gari zuwa wannan gari, kayan da ba ku iya ɗauka sai ku aza musu. Wani lokaci saboda rashin tausayawa, in za a ce mai haka an azo ma dabba kaya, ka dubi yadda ma'abuta share yadda ake azo ma kayan jaki lodin mota, kuma a ba shi kashi. In kaga wani kunkuru ne gaba ɗaya ya rure, ya yi tudu nan, ya yi lungu nan, nan na jini, nan na ruwa, shi yana ganin saboda shi na jaki, saboda ɗaya na jaki, ya bai ga amfanin da yake ci ba na wannan jakin. In an ka samu wani sansare fa ko wani tuntuɓe da dabba ta yi, kayan sai su tashi da jakin yana lilo a sama, ko kuma ya aka zaburo don a ceci rayuwar jakin, a yanke waɗannan ya goyi sai a gafara. Don me za a mai haka? Shi ya goyi ne ba, kuma shi ya sha ƙwaya, ya sha da jakin ƙwaya. Kaga babu hankali. Wannan duka Allah ya yi su ne don amfanin ku, don amfanin ku. To wanda ya wannan aiki, ashe ya cincinta a yi mai godiya a aikace, a faɗi da baki, kuma a yi aiki da ke nuna an gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya yi. To sani.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى.
فإذا جاءت الطامة الكبرى، idan الطامة الكبرى، musiba mai girma mai tayar da hankali wadda ke ruguza abubuwa tana malala, musibar ita ce busa ta biyu wadda yake baya gare ta ne za a yi wa kowa hisabi bisa ga aikin da ya yi a duniya.
Wanda ya aikin ƙwarai, Allah ya yarda ya amsa, a ba shi sakamakonsa zuwa aljanna. Allah ya sa mu ciki. Wanda ya yi abin da ya ƙetare iyakoki na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tara wa kansa zunubai manya-manya, da shirka, da munafuci, da saɓon Allah, da shan giya, da caca, da zina, da menene, da zalunci, da dukkan kalolinsa, ya tattara wa kansa waɗannan ayyuka. An auna ayyukan nan a sun rinjayi ayyuka ne na gari, na kirki. A bashi littafinsa na hisabin abin da ya cancanta zuwa wuta. Babu yadda iya, kuma dole ya tafi, dole ya tafi. Allah shi kare. Saboda haka wannan ba ƙaramin tashin hankali ba. Idan aka yi busa wannan ta biyu, bayan an yi busan mutuwa, za a yi busan tashi, kowa ya tashi. Ya kharujuna min al-ajdad ka'annahum
جراد منتشر.
Na?
جراد منتشر.
Ka'annahum jaradun muntashir. Haka za su fito daga cikin kaburukansu, kai ka ce fari ne, kai ka ce sunge, irin wanda in an yi ruwa ya jika ƙasa, ya kama ƙasa, za a ga suna fitowa daga cikin ramuka, suna fita. Ko wanda ya fito sai tashi, yana fitowa yana tashi, ba mai jiran wani, ba mai cewa ina kai, zai tashi. Haka mutane za su dinga fitowa a cikin ramukansu, a cikin kaburukansu. Kowa tashi kuma ya san inda za shi, bai tambaya kowa. An cusa mai inda zai taya, sai ya tafi a matattara, sai an tar da kowa, da na farko da na ƙarshe, da masu iko da waɗanda aka iko, da masu hali da talakawa, da maza da mata, da mala'iku, mala'ikun sama ɗaya, biyu, uku, har zuwa bakwai, duk za a tara kowa, har da dabbobi ma, ba wanda za a bari a gefe. Kuma tashin hankali, za a taho da wannan rana, za a taho da ita ƙadar mil, gwargwadon mil. Malamai sun magana wani mil, mil macin kwalli ko mil na tahiya, kowannensu ne dai akwai matsala. Haka za a guso da ita a daidai kawunan mutane. A dubi wannan rana, in aka buɗa ta awa guda, kowa sai ya nemi inuwa, sai ya ji babu daɗi, na zai sa kanshi. Amma dibi inda take a sama, wata ya yi ta zama kusa. Sama da miliyan 90 take rabinta da mutane, amma in an ka buɗo zahinta ka je da muke ciki. To ina ga cewa an kusato da ita mil guda, ya za a yi? Haka za a ga ƙwaƙwalen mutane suna tafasa saboda tsabar zafi. A yi zuha, zuha zai kama wani bakin idon sawu, wani zuwa gwiwarsa, wani bakin kunkurinsa, wani bakin cibiya, wani bakin gabansa, wani haka zuhan haka kowa zai yi zuha gwargwadon yadda al'amari ya kama a wurinsu. Wani sai ya kawo a baki. A ran nan tashi hankali, ƙamatul kubra, musiba mai girma, tashin hankali mai girma za a shige shi a wannan rana. Sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, sai a sauwaƙe masa al'amura. Allah ya mana sauƙi, Allah ya mana sauƙi, Allah ya sa mu ji tsoro ne, kuma mu rayu muna tsoro ne, ko mu tashi muna masu tsoron Allah. A saboda haka idan ta zo, yau ma idin ya tazakkaru insanu ba sa, a ran nan mutum Dukkan abin da ya aikata zai tuna shi, ba ƙwara guda wanda zai manta. Duk gaba ɗaya zai tuno su. Yatazakkaru ma amilahu min khairin aw shar, da sharri da alkhairi da ya aikata gaba ɗaya sai sun zaka a tunaninsa, ba guda wanda zai manci. Sannan kuma ga su a cikin littafi ne, an ba shi littafinsa, in kyawun ayyuka ne an ba shi littafinsa a hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Duk wanda an ka bashi littafin aikinsa na alkhairi a hannunsa na dama, to a sannu zai samu hisabi mai sauƙi. Zai samu hisabi da ma'ana ya tsira. Wanda aka bashi littafin miyagun ayyukansa a hannunsa na hagu, zai amsa, zai amsa, zai kuma ci gaba da karatu littafin, dukkan ta'asar da ya da ‘'yan ƙarama da babba sai ya ganta. To wannan ya taɓe, wannan ya yi hasara, wannan ya yi hasarar rayuwarsa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka, ya yi hasararsu. Allah ya kare. Saboda haka shi sa ake da kowa idan kowa ya yi ƙoƙari ya aikin ƙwarai, kowa ya yi ƙoƙari ya aikin ƙwarai, kuma ya haƙuri. Tunda yana haƙuri ga abin da rayuwa ta ɗauka za ta yi, ai yakan yi haƙuri. Kuma bai da tabbacewa wahalan nan da yake yi, shin zai samu abin da yake wahalan nan a kan shi ko ba zai samu, bai da tabbas, amma kuma ya daure shi na yi. Kuma ba ma ya tunanin ya bari. To kamar haka nan, kowane mutum ya yi haƙuri da bauta ma Allah. An kubance aljanna da abubuwan da rai ba ta so. Duk abin da rai bai mata daɗi, to an gewaye aljanna da shi. Yanzu naka ne yadda za a yi ka kai gare abubuwan nan masu daɗi. Wata rana idan wani abu ya zallo cikin marasa daɗin nan, zai gajiyar da kai, har ka ɗora kuka kana ɗaga murya a gazo ka. Wani lokaci a sai ka yi kwat da zuhan goshi da menene da komai da yunwa da ƙishirwa sai sun kama, ini ya ƙare, ka zo wurin kwanciya, ga abinci kana gani amma ba ko ya tsaya ka ci, kuma kana ci gaba ɗaya ko ina ya saki sai kwana, saboda an wahala. Wata rana tsarguwa da tsangwama sai su hana maka sakat a cikin rayuwa. Don me? Saboda ka ce Allah kuma ka yi tsaye sai shi, baka kuma tilasta kowa shi ba, amma ya damu da kai. Tunani a hanya ina ne zai bi don ya cuta ma akan haka. Duk dai ka yi haƙuri. Sallah so biyar, a kira sallah so biyar, duk abin da haka yi ka aji, ka taka a ƙasa zuwa masallaci, ko ka hau abin hawanka ka tai zuwa masallaci. Duk ka jingina harkokinka saboda ka ansa kiran Allah ta'ala. In an ce ga a can za a ta wuri kaza a ƙasa ba don wurin ɗaukaka kalmar Allah, kuma za ka tafi, ba kana tunanin barazanar da za ka iya cin karo da ita ba akan hanya, ka haƙura don ka tafi saboda Allah. Wata rana ma za ku zo a yi ta jifa ku kamar karnai, ba ku ɗauki kayan kowa ba, amma za a yi jifa ku, ana muku kuwa, ana a ture, ana a tare kasu kai.
Kuma ku tafi gobe an ce ga iri ne kuma tafiya za ku. Duk wannan wanda ke da daɗi. Amma dai an daure ana yi. Don me? A wa Allah ɗa'a, a yi mai biyayya, sannan kuma akwai abin da ake fata a samu daga gare shi na ni'imar da ya tanadar ma waɗanda suka yi haƙuri, suka yi ɗa'a da biyayya gare shi da manzon da ya aiko. Don haka aljanna kam tilka darul akhirati.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
To kaji, tilka darul akhirati, wancan gida na aljanna Allah ya tabbatar da shi ne lillazina la yuriduna uluwan, ga waɗannan da ba wata ɗaukaka suke ta fafutuka su kai gare ta ba na harkar duniya, a ba shi a gabansu. Ɗaukakar su da suke nema su samu ita ce ɗaukaka ta Allah Tabaraka wa ta'ala na riƙe da yin ɗa'a ga abin da ya umarce su. Idan suka daure a haka aka ci gaba har mutuwa ta same su, to wannan za su shiga a ƙarshen al'amari, za su shiga a cikin bayan Allah nagari waɗanda Allah ya musu baiwa da ni'ima, ya kubance su da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, sai sa su aljanna. Wannan shine ƙarshen ƙwarai wanda ya tabbatar masu jin tsoron Allah. Saboda haka aljanna duk wanda yake son ta to ya tsaya da kafa ɗaya, ya zama mai ikhlas, mai bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin dukkan wani nau'in ibada da aka kira shi ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai mai. Sai an yi don biyayya ga Allah, kuma an yi don Allah, kuma an yi bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Komai za ka yi, duk abin da za ka yi, da sallarka, da azuminka, da zakkarka, da ainihin azuminka, da ainihin hajjinka, duk ka yi su akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko ka yi su in ba bisa koyarwarsa ba, wannan aikin banza ne. Allah ba zai kalli wannan aiki. Saboda haka abin sai an yi haƙuri. Ya Allah ka sa mu zama masu haƙuri a wurin yi maka ibada. Saboda haka ya ce me? Yau mai tazakarar insanu masa. A ran nan mutum zai tuna dukkan abin da ya yi na alkhairi ko na sharri, zai gan shi kuma a hannunsa. Li'annahu yushahiduhu, saboda yana gani ne a fi sahaif a'mali, a cikin takardun aikinsa. Kowa da kun gani yana da fayil da an ka buɗe masa, akwai littafi dukkan aikin da ya na ƙwarai ko mugun aiki za a rubuta masa, kuma za a bashi, kuma shi ga karatu ne. Ko ka zauna a duniya nan ga baka karatun gabas baka na yamma, to in an tai can an ka baka littafin kuma za a baka damar da za ka karanta shi kuma ka gane abin da ke ciki. Wani yana cikin karatun saboda muguntar da ya gani wanda ya aikata sai fashe da kuka ma, sai rufe littafin, ba ya son a gane shi, sam sam bai son ba a gani. Kuma in an tambaye shi sai ya ce ai shi ba a ba shi ba, a da ba ya saba ƙarya tun da nan duniya, to yanzu ko can ma sai ya gwada. An ba shi littafin ba, amma abin da ke ciki bai masa daɗi ba, sai ya ce ba a ba shi ba. Walam uta kitabiya, ainihin ba a bani ban san matsayina ba ni tukuna har yanzu, kuma ya san shi ne, amma bai son kowa ya sani. Ka san ko gobe in mutum ya rungumo mugun abu, to haka ya bin dare.
Wai Hausa suna cewa mugu duhu kai ma. Wato duk wanda ke da mugunta, wato ya son shiga dare yadda ba a gani, saboda ya zo ya kumsa wannan muguntar. Duk wanda ya mugun abu, to bai son a gani, shi yasa ake ta ɓaɓɓoyewa, amma Allah na gani, shi kan ba a iya ɓoye masa. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Wa burrizatil jahimu liman yura, liman yara. Kuma za a fito da ainihin wutar jahima ɓaro-ɓaro ga duk wanda ke tsaye a fagen kiyama, zai ganta da ido. Azharat izharan la yakhfa ala ahad. Duk wanda ke fagen wannan kiyamar, to zai ga wutar. Za a taho da ita a cikin sarƙoƙi a hannun mala'iku. Sarƙoƙi, wuta fa, sarƙa 70,000, da kowace sarƙa da mala'ika 70,000, tana hisgarsu. Takadu tamayyazu min al-gaiz, tana kaman ta fashe ta tsage, tana zallo, tana yunƙuri ta kai ga arna, ta kai ga kafirai, mushrikai, munafukai, waɗanda suka ba addini gwiwa hannu. A zahiri komi da su ake yi, amma a ciki kafirci ya ƙunshi. Tana zallo ta kai gare su, ana dakata dai, ai suna zo. Daga nan sai me?
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Na'am. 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 فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Amma kaga waɗanda suka ƙetare iyakokin Allah a cikin kafurci da kuma saɓon Allah, Allah ya ce ka ai zina. Fa innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
ولا تقربوا الزنا.
Na'am.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kakka ko kusa ga zina, ko kusa ka ai, ba wai ka ai zina ba, ko kusa ga zina ka ai. Saboda me? Innahu kana fahishatan, saboda shi zina ya kasance alfasha ce, kuma mugun hanya ce. Duk hanyar da ɗan adam zai bi don ya zo ya biya shawa ta ga matar da ba ta halatta gare shi ba, wannan mugun hanya ta. Saboda haka kada a koyi kusa gare ta, ko kusa ka yi. Amma don Allah ka duba ga malamai suka yi magana, to menene kusaci ga zina? Ka ga dai ɗayan mutane, ka tsaya da ita cikin duhu, ka zauna bakin daji ko kuma cikin ginoni, uncompleted buildings, waɗanda an fara ba a gama ba, ka zo bisa dai ka tsaya ka zauna kana ta hira da ɗayan mutane. Ko kuma yarinya na sai da sana'a ta, ka zo ka girke ta, in ka ɗauko nan kana wane ne, kana ta fa'a da ita. Wannan duk kusacin zina ne. Ka ɗauko mashin, ka ɗauki ɗiyar mutane, kana ta lilo da ita a cikin gari bayan magariba, ba ka ajiye ta sai salamainin dare, wajen ƙarfe 10, 11, 12, kana ta yawo da ɗiyar mutane. Wannan duk kusacin zina ne, saboda ba a taɓa wata mace ba zu muharramarka ko a ajnabiyarka, wato ka kaɗaita da ita, face shaiɗan ne na uku. Ba ku da wani namba three sai shaiɗan. To wanda shaiɗan ya zama shine abokinsu, ya za a yi su yi abin albarka?
Ga wannan zaman da aka yi da ɗiyan mutane, ka ga wannan zaman da aka yi da ita kuna hira, to kusa ce zina ne. To ko kusa ga zina ka yi, ko wannan kakka yi. In son ta haka aure, bi hanya wadda shari'a ta aji, ka je ka nemi wannan ya gidan wace, a gidan wani. To sai ka samu manyan mutane dattiɓe, ka aike su a je a tambaya ma matan nan, ka ga yarinya an ce ya gidan nan ce. To uwayen sun kama mata miji ko kuma tana jiran gado, ko tana jiran wanda zai gani yana so? Sai a tambaya ba, a'a, wannan ai an riga an tuni an kama mata miji. To kan kai magana da ɗayan mutane. Daga nan da an kawo labari, to ka kyata, ka a koma ji a gani. In ko an ce a'a, yanzu mai so aka jira, to sai ka ce kana cikin masu so, a faɗa da uwaye, kuma a baka, in an yadda a baka lokaci da zaka zo a gidansu, gidansu, ba gidanku ba, ba gidan yatta ba, ba gidan gwaggonta ba, ba gidan innata ba ne, gidanku, ba gidan balle gidan abukiya, a'a, gidansu. Ka zo ka zauna a nan wurin, bakin duk abin da shari'a ta shata a yi a wannan ganin, gani ne na ka gani ta ganka, kai ka fara ganinta kuma ka ji kana so. To yanzu ita bata san ma ana yi ba, don haka sai a zo a zauna, ita ta yi shirin da ya kamata, ba ta sa swafa, ba ta sa abin, ba ta babu niƙabi, ka gane, babu sawa ta hannu, ba ta ƙafa. Eh, saboda dai ka ga abin da ke nan, tunda baka sani ba, kila tana da akwai nau'in kuturta tare kila wasu ya sun fara ɗebewa, a kaga baka sani ba, kila wata gwamanya ta, eh, kila wannan ƙwabrin duk sun buɗe, wanga yana haka, kila kai ba ka so irin ta. Ka gani dai abin da ya kamata a gani. To daga nan ita ma ta ganka, ita ma ta ganka. Inda ya kamata a yi tsaye, a yi tsaye a gani. Kila ba gurmuwa ta ba, eh, sai ka ɗan taɓa tahiya, eh, sai ka ɗan sake dawowa, sai ka ɗan sake zamnawa. Bayan an ƙare wannan, sai ka tashi ka tahiyarka. Idan ka tafi abinka, shi kenan, daga baya za a ji labari. In ta koma gida, tana koma sai a tambaye ta, yaya, kila akwai matan yannanta, akwai wasu kaza, akwai kila kishiyar innata, a su za su tambaye ta, za ta ba su bayani sakakkiyar fuska. To sai a ce a ta yarda, ta ga abin da kai mata, shi kenan. Sai a ce to shi kenan. To daga nan sai an maganar aure. Ba a jiran komai, balle wani shi shekara ɗaya, shi shekara 2, shi na kwanan ya guda, sai an zaizaye shi malam. Eh. Sannan in 'yan makaranta ta malam, sai ya tafi duk visiting day, sai ya zo ya kwashi kaya. Eh, an zo ana jibgewa. Ko da kahin a kai ga auren sun tara mai gajiya. Allah ya sauke. Saboda haka wannan shine daidai, ba magana wai a tsaya ana yi rarraki ba ne da banza da sauransu. A'a, kakya. Amma abin ban haushi da ban takaici, sai ga wasu ma in sun ba da ɗaya, wai in wanda an ka ba bai zuwa wurin hira, wai bai son ta. Kuma kashi can warko shi ya gane ta yana so, kila ko wanka ba ta yi ba, ya ce yana son ta. Wai yanzu da an ka ce an bashi, wai in bai zuwa hira kuma an samu matsala. Za a ce kai, wannan ba da gaske yake. To Allah ya sa mu gane. Saboda haka a wanda duk ya ƙetare iyaka ta fuskar Ƙetare dokokin Allah zuwa ga bin abin da ransa yake so ko shaiɗan yake iza shi. Wa athara al-hayata duniya, ya zaɓi rayuwar duniya, faqaddamaha ala al-akhirah, ya zama abin da dai a harkar duniya to nan suke yan gaba gaba ne. Amin. Shi gaba gaba da an ce harkar duniya ta san farko da an ce ko da ka tsinta shi na wajen sai ya tsaya yana jira saboda harkar duniya ce. Walam yasta'id laha wala amala amala, bai tattali ma lahira komai ba, kuma aikin lahira duk da ake buƙata yi don neman yadda Allah kuma baya ciki. To shi wannan fa innal jahima hiya al-ma'wa, to wutar jahima ita ce makomarsa. Al-makan alladhi ya'wi ilayhi laysa lahu ghayru, wani wuri ne da zai koma ƙarshen rayuwar gaba ɗaya. In an tashi kiyama an yi hisabi, to shi can yayi wutar jahima zai shiga, kuma bai da wani wurin da zai kai banda nan. Ya Allah ka kare.
آمين.
Na.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Haka. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma shi ko wanda ke jin tsoron uban tsayuwa gaban ubangijinsa, yana taka tsantsan in yayi kaza to ya zai tsaya a gaban Allah gobe a kiyama? Idan ya je ya zalunci mutane, ya zai tsayu a gaban ubangijinsa da zaluncin mutane? Idan ya zo ya kashe wani, to ya zai tsaya a gaban Allah ya kashe ma Allah halittarsa ba bisa ga haƙƙin a kashe wannan halitta ba? Ya zai tsayu? Yana tsoron haka. Don haka wannan tsoro da ya kai sai ba shi damar kama kansa, saboda a ranar alkiyama ba shi da ba uwa a ran nan, ba uba a ran nan, ba mata a ran nan, ba 'ya'ya a ran nan, ba cik uwa ɗaya uba ɗaya a ran nan, ba uba ɗaya ba uwa ɗaya ba aboki, kowa ba, balle ya kai mai ɗauki, kowa ta kansa yake. Saboda haka sai ya kame daga yin ta'asa. Wa shi ne wani hannunsa anil hawa, sai ya hana rayuwa ta daga bin abin da take so wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sai ya ƙyale abin. Yana so ba baya so ba, yana so ba baya so ba, amma sai ya haƙura don Allah. To shi wanda a haka fa innal jannata hiya al-ma'wa, to jannata aljanna ita ce inda zai koma, nan ne wurin zamansa. Da Allah ka sanya mu.
آمين.
Allah zai yanzu nan ne masaukinsa, aljanna ce. Wal makan alladhi ya'wi ilayhi la ghayru, shine wurin da zai tattara zuwa gare shi ba waninsa ba, aljanna kawai. Dama haka ainihin suna Allah take. In an ka faɗi masu laihi da laihinsu da sakamakon laihinsu, sai kuma a faɗi waɗanda yake masu ɗa'a da biyayya da kuma inda za su kare. Saboda kowane sai ya zaɓi abin da yake so daga ciki, kowa sai ya zaɓa. Ɗan adam yana da inci a cikin wannan addini, duk da waɗansu suna wannan addini akwai takura a ciki, akwai danna haƙƙin ɗan adam a ciki. To amma shi addini ba haka yi, ƙaga mai aka yi, faɗa ne, wani nau'in kalar faɗa ne da addini. A ce addini yana taushe haƙƙoƙin ‘yan adam, wanda cin zarafin addini. Kuma a yi ta yi da kowane harshe da kowane salo da dabara za a yi Wannan ne alƙawari da Allah ya ga addinin nan sai ya bayyana, sai ya zama shi ke magana a ban ƙasa, sai ta kasance. Don haka duk ƙoƙarin da aka yi na ɓatanci da baki da wanda aka yi na aikace, duk gaba ɗaya aikin banza ne. Lallai inda addinin nan Allah yake so ya kai, sai ya kai. Kai ba ganin Allah can inda ake ta faɗa da shi kullum, sai a ce yanzu wani kabari kaza, ai sun gane gaskiya. Abin da ba ka tsammani, wannan alama ce babba cewa wannan addinin musulunci addinin gaskiya ne, shine addini na Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon riƙonsa. Allah, ka sa mu riƙe wannan addini na musulunci.
Amin.
Duk wahala da ke cikinsa, Allah ka ba mu ikon daure. Na to ai ko lokaci ya yi, tunda dai mun tsaya aljanna. To.